Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Kamar yadda aka saba dai, Teemah Makamashi ta sake fitowa a daidai wannan lokaci ta yi jirwaye mai kamar wanka, yayin da ta fito tana bayyana wa duniya cewa ita ta gano mai mata hasada da maƙarƙashiya wajen ganin cewa ta shiga gidan yari. Kowa dai ya san abin da ya faru da Teemah Makamashi a 'yan kwanakin nan, wanda alƙali da kansa yake tuhumar ta a dangane da cewa ta ba da cin hanci a kan lamarin Murja, wanda ita ce nan a bayananta suka nuna da haka, wanda ita kuma daga bisani bayan an umarce ta da ta janye kalamanta, wanda ta fito ta yi waɗansu maganganu da suka ba da mamaki ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ai ita ta gano waɗanda suke mata maƙarƙashiya a wannan tafiya, kuma ta gano waɗanda suke so ta shiga gidan yari. Haka zalika ta bayyana wa duniya asalin abin da ya faro rigimar su da wacce take so ta shiga gidan yarin a yanzu, wanda har ta bayyana sunanta a social media din, wanda kuma har ta fito take nuna wa duniya cewa hakikanin gaskiya ta ga ta shiga gidan yari sau biyu, shi yasa ita ma take mata fatan ta shiga. Amma fa lalle Allah Subhanahu wata'ala yana tare da ita, ta riga ta ce Allah, kuma ta yi magana akan hukumar 'yan sandan. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jim Teemah Makamashi ta faɗa, ku fara danna mana subscribers da ƙararrawa. Teemah Makamashi ta fito ta yi bayanin jirwaye mai kamar wanka yayin da take bayyana maƙiyarta a fili, wanda kuma ta nuna wa duniya hakan ƙwarai da gaske, wanda ita kuma daga ɓangarenta ake ganin cewa daga ganin hadari sai ta ɗau kashi ta yi wanka da shi wajen ganin cewa idan dai ruwan saman nan ya zo zai wanke mata wannan kashi na jikinta, wanda kuma hakan ba hakan ba ne, wanda Teemah Makamashi ta fassara zigar da ta yi a wajen ganin cewa alƙali ya kamo ta, ta ƙaryata kanta, ta kuma musanta kanta akan abin da ta faɗa, wanda take ganin cewa kamar daga ganin ruwan sama ne kuma ta ɗau kahi ta wanka da shi, wanda kuma hakan ba lalle ba ne a yi ruwan, wanda kuma daga bisani gashi ba a yi ruwan ba, wanda ta ce ta yi ƙoƙarin wajen ganin cewa ƙwarai da gaske ta haɗa ta da alƙali wajen ganin cewa an kai ta gidan gyaran hali ita ma, kamar yadda ta fito ta magana akan Murja Ibrahim ya TikTok, inda aka yi ƙoƙarin wajen yi wa maganganunta editing, wanda aka yanke maganganun nata aka sa, wanda kuma inda aka sa ɗin ba daidai ba ne da irin abin da take faɗa, wanda wannan abin ya yi matuƙar bata mamaki ƙwarai da gaske. Yadda ta bayyana Sadiya Haruna a matsayin wacce ta yi mata wannan al'amari, wanda kuma take bayyana wa duniya cewa tana sane da abin da take yi, kuma dukkanin abin da mutum yi to lallai babu shakka idan na kairi ne kansa zai koma, haka zalika idan na sharri ne fa zai koma kansa. Sadiya Haruna ba ta mata adalci ba a wannan lokaci, duba da ko da suna gawa bai kamata ta mata hakan ba, wanda kuma a wannan lokaci sanin kowa ne Sadiya Haruna ita ce nan mujallar mujaddadin ganin cewa alkali ma ya jiyo wannan magana ita da mukarrabanta, wanda a lokacin da Teemah Makamashi ta yi wannan magana akan Murja Ibrahim ya TikTok na cewa za su shige da fice insha Allah wajen ganin cewa an fito da Murja ya TikTok ɗin, wanda kuma har ma an samu nasara wajen shige da ficen, ake ganin cewa take ƙara ba wa mutane kwamfamin akan cewa dan ba su wani lokaci in Allah yadda za a yi nazari wajen ganin cewa an fito da Murja ɗin, wanda ita kuma Teemah Makamashi ɗin bata faɗa da wata manufa ba a yadda dai take faɗawa duniya cewa kamar yadda alƙali ya umarci ta ta zo ta gyara kurkuranta, wanda ita kuma Sadiya Haruna ta ɗau wannan bidiyo tana ta yawo da shi a social media, wanda a wannan wanda take yawo da shi ɗin bai daidai da abin da Tima Makamashin ta faɗa ba. Wannan shine muke ganin cewa kamar haɗin kutun gwila ce, wannan munafunci ne ko wani abu makamancin haka, wanda ita ma Sadiya Haruna a ta ɓangaren ta tana ganin tana da gaskiya wajen ganin cewa gyara kurin Teemah Makamashi za ta yi, wanda take yi da cika baki na cewa sun yi shige da fice a matsayinsu na sun san mutane ko kuma sun ba da wani abu ne a matsayinsu na masu kuɗi wajen ganin cewa an fito da Murja a TikTok ɗin. To a don haka ita ma ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta bayyana wa duniya asalin wace ce Teemah Makamashi. Sai dai duk wannan rigimar ne ana yin ta kafin alƙali ya sa hannu. Alƙali yana sa hannu fa sai kowa ya yi shiru, wanda daga ƙarshe ita ma Tima Makamashin ta fito ta janye kalamanta ta kuma faɗi me take nufi. To wannan kenan, ku ci gaba da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa tana tare da ku masu sauraro.